Dan Tuwon Gobe shiri ne da muke tattaunawa akan wasu daga cikin baƙin al'adu da matsaloli da suke shigo mana suna dagula mana tarbiyya da nufin shawo kansu don samun al'umma ta gari. A makon jiya, idan ba a manta ba, mun tattauna akan amfanin dandalin wato zumunta, wato social media. Mun ji cewa social media duniya ce, cike take da rumbuna, ana iya koyon kowane irin ilimi a cikinta na addini da na zamani a fannoni daban-daban. Kuma ana iya koyon sana'o'i daban-daban da za su inganta rayuwa da kyautata al'umma. Sannan ana saye da sayarwa a fannonin kasuwanci daban-daban. Social media alheri ce idan mutum ya yi amfani da ita ta hanyar da ta dace.
Bai da makusa, majority mu ne tun daga farko, da kwanci da yanci namu ya karko, mu noma gyaɗa aka bar mu da bawo, arewa da kun tafi gara ku dawo.
Yau ma kamar makon jiya mun gayyato Bashir Sharfaɗi, barka da zuwa.
Barkan ka dai, baba.
Za mu ɗora a kan amfanin wato dandalin sada zumunta, wato social media. Za mu ɗora ne akan amfaninta, idan kuma hali ya yi za mu taɓa illolinta.
Muna ta kira yau gara mu farga.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Adamu Ismail Garki, zan gabatar da shirin tare da abokin aiki Tijjani Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dan Tuwon Gobe. Kuma za ku iya lalubar mu a 07034943000. Sannan maimacin shirin zai zo muku daga ranar Litinin da safe da misalin ƙarfe 8 a daidai irin wannan lokaci a tashar Dala FM. Barka da wani lokaci.
To, barka ka dai. To Tijjani, tun da mun sake kamo Sharfaɗi, ya ce zai zo kuma ya cika alkawari ya zo. Za mu ɗora ne ta kansa tukun.
Kafin mu tafi ta masu
Kafin mu tafi ta masu sauraro. Kasa wancan satin ya yi bayanai daban-daban akan amfani na ita wannan social media da kuma yadda mutane za su ci ribarta. Kuma ya nuna cewa abin da kake leƙawa ka leƙowa cikin social media ɗin nan, to shine idan da ka buɗa ta sai su turo ma. Shi za su turo ma. Saboda haka kowa ja, me ake cewa, kowa ya shi menene bakinsa?
Kowa ɗebo da
zafi. Zafi bakinsa kenan. Eh, to shine kamar haka ne.
Kuma na san mutane sun amfana daga wancan satin zuwa wannan sati.
To wannan kuma dai su ya kamata a ce sun faɗa mana.
Allah
Eh, to Allah sa. To Sharfadi, a satin da ya gabata ka yi mana bayanai daban-daban na amfani da ita wannan social media ɗin take yi ga ɗan adam. Ka faɗa mana alkhairai da fa'idodi da suke cikinta, waɗanda kamar yadda na ce rumbu ce ta fannonin ilimi daban-daban a ciki na addini da na zamani da sana'o'i da kasuwanci. To mun ji abubuwan duk da ka ɗaɗɗora, to shine muke ga akwai saura watakila.
To watakila bari in yi ɗauraya daga bayanan da muka yi makon da ya gabata.
Na'am.
Babbar riba ta farko a waɗannan kafafe shine akwai gagarumar dama a ciki ta mutum ya koyi ilimi ko ya bunƙasa iliminsa.
Na'am.
In na ce mutum ya koyi ilimi, shine wanda yake ƙarancin abin da yake da ilimi a kansa, bai san komai ba. Ta sanadin wannan kafafen zai koyi ɗimbin abubuwa da yawa a ciki.
Na'am.
Sannan bayan wannan mutum zai iya haɓaka iliminsa. Misali, ni yanzu ina yin noma. Ta hanyar wannan fasaha zan iya koyan ƙarin ci gaba da damammakin da suke zuwa na noma a wannan kafafen. Magana da ake a yanzu, a waɗannan kafafai akwai dubannai ko kace miliyoyin darussa wanda aka koyar da yadda ake abubuwa, fannoni na rayuwa daban-daban. Kusan kowane fanni ka ɗauka kake bincike akai, zaka samu akwai an koyar da shi, kuma tun daga matakin da ɗan koyo ko wanda ya fara a matakin farko zai an ɗora shi a layi an koya masa. Yau idan ma akwai darasin da kake a jami'a, to za ka iya amfani da wannan ya ƙara faɗaɗa maka yadda za ka fahimta, ka ƙara fahimtar yadda darasin yake kasancewa. Akwai miliyoyin darussa kamar abin da ya shafa harkar artificial intelligence, coding, yin graphic designing haka, ko tace bidiyo, tace hoto, hatta yin magana ma a gaban jama'a, dabarun kasuwanci, harkar noma, gyaran waya, girki, ɗinki, koyon harsuna, Turanci da sauransu. Duk akwai miliyoyin darussa da mutum zai iya zuwa yanzu a kyauta a waɗannan kafafen ya je ya yi.
Kyauta ma, ba biya za
Kyauta. Sannan alhamdulillah, mutanenmu da suka shiga cikin harkar da dama a daga nan yankin na arewa suna ƙoƙari, ana yi da Hausa ma. Har na Hausa akwai da yawa dan kana bi za ka yi ta gani, ga sunan darasin da kake so da dama akwai waɗanda an koyar da su ma da Hausa, mutum zai iya koya. Sannan ta zo da wata dama da take ba mutum damar yin sana'a ba tare da babban jari ko sai yana da jari mai ƙarfi ba, zai iya farawa kuma ya ci riba. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan canje-canjen da social media ta kawo. A yanzu za ka iya samun mutum da wayarsa da intanet da kuma ilimin da ya koya daga social media ya zama wa kansa kadara. Yanzu ka koyi ilimi a social media da wayarka, to da ilimin da ka koya da intanet da kake shiga, sai ka haɗa ka maida ta ka samu sana'a yi. Wannan darasin da ka koya, sai ga mutum yanzu yana yin zane-zane, a nan ya koya, kuma yana samun kuɗi da shi.
A ciki ka koya, kuma a ciki za ka tallata kanka.
Yawwa, a ciki za ka tallata kanka.
Ka samu masu sha'awa su bibiye ka.
Dama a satin da ya wuce na yi wata magana cewa mutane rukuni biyu muke da su dama a waɗannan kafafen. Akwai waɗanda suke misali mabiya ko kuma wanda suke samar da abu. To ya kamata idan mutum ya zama cewa kana yin social media, ya kamata ka tambayi kanka, shin social media nan ni nake taimaka mata ko ita take taimaka ma? Ko da kai baka samar da wani sabon abu da mutane za su dinga karanta daga gare ka, amma ya zama kai kana karuwa, akwai wani abu da kake karuwa, ba kai kana shiga kai nanaye ka fita ba. Ya zama akwai wani abu da in ka shiga kana samun karuwa, kana ƙara haɓaka ilimin ka. Wannan abin zai taimaka. Yanzu misali idan mutum ya je zai iya koyan ya ake sarrafa hoto ko ya ake sarrafa bidiyo ko kuma ya ake kula da kafafen sada zumunta, wanda wannan shi ma yanzu yana cikin manyan ayyuka da matasa ke samu. Za ka ana sanarwa ce ana neman social media manager wanda zai dinga kula da shafin sada zumunta na wani ko na kamfani kaza, albashi kuma mai kyau, ga buƙatar da ake buƙata. In mutum ya kware dai zai iya koyan wannan dabarun a social media, kuma za a bashi. Ko a nan Kano wannan kasuwan tana tafiya, matasa da dama suna yin ta, yadda ake ɗaukan customer care, a ɗauki wanda za a ajiye ya kula da customer care a kamfani. Yanzu haka ake ɗaukan wanda zai kula da social media na wannan kamfani, yana amsa sakonnin customers ɗin kamfanin da suke ba social media, sannan yana wallafa ci gaban da kamfanin yake zuwa da shi ko kuma kamfanin ya samu da shi, zai graphic, zai kaza. To ita kanta yanzu wannan sana'a ce da kana daga gida za ka iya samu kamfani ya ɗauki ka, yawa, kana yi masa wannan aikin kana daga inda kake. Sannan wani abu shine wannan damar da social media take da shi zama ta tattare mutane a waje guda. To sai zama ai yawan mutane shine kasuwa, da haka ta buɗe ƙofar tallata haja. Yanzu idan kana yin wani abu a social media, kana da mabiya da yawa, sai ka gaji da masu neman su baka kuɗi ka tallata musu hajar su, saboda kana da mutane Mutane suna bin ka.
wanda suke bin ka.
To kaga ita ma ta nan mutum yana generating kuɗi. Yanzu misali idan ni ina tallata abin da yake na technology, ina yin kaza, ina magana akan kaza, shikenan kaga zan iya samun talla daga ina so in nemi irin kamfanonin da suke harka da irin waɗannan abubuwan. Yanzu idan ni harkar noma nake koyarwa a social media, kaga zan je nemi masu taki, masu kaza, in nemi yawan tallata musu. A wanda yake koyar da abubuwa na tsimi da tanadi ko wani abu na kuɗi, ko yana koyar da dabarun, yanzu misali matashi yana yin sana'a POS a unguwa, yau da gobe da yake akwai wasu dabaru da ya gano. Akwai matashin da na gani sai ke koya mutane dabarun sana'a POS. Yana faɗa cewa an kaga an zo an yi kaza, ka kula ga yadda yan damfara suke in sun zo wajen mai POS. Sai mutane suke ta bin sa, wannan ba wasa POS din. Yanzu sai wani tashi zai buɗe nasa POS din, to wannan zai nema. Wani abin zai taso, wani abu ake buƙata za a yi, shi za a nema. Wata kwangila ce ta biyo ta irin wannan al'amuran, shi yake da ido ya sai da kansa. Yawa, a yanzu sai wani kamfanin POS yanzu zai fito sabo, ai irin sai zai nema ya talla, saboda ya sai da kansa a wannan layin. Yawa, haka ga kayan waya nan muna gani, ita tana cikin babban hanyar da take tafiya a A nan bar da sabbin na'urori, yanzu duk abin da kake nema gashi na ɗora shi a nan, za ka iya zuwa ka je ka kalla. Yanzu mutum yana iya samun kwastomomi kamar da faɗa makon da ya gabata, wanda zai samu daga online sun sai su hau ga wanda yake samu a zahiri in ya zo na shago. Yawwa. Sannan akwai abin da ya shafi masu content creation, waɗanda suke misali na koyar da sana'a ko koyar da ilimi ko wani abu. Yanzu misali za ga wani na yin content akan yadda za ka yi amfani da AI, wani kuma zai wani ma zai koyar da tarihi, wani ya koyar da girki, wani ma akan ma wasanni wani zai dinga yin content ɗin shi, kuma za ga ana bi. Yanzu a kanan nan muna da wanda suke yin abun wasanni, za ga mutum miliyan kaza suna kalla. Za ga wanda suke yin wani abu na Hausa ko na labari ma, kaga yadda zai tafi, ko abin da ya shafi ma na addini, za ga mutum yana yin content kuma yana tafiya. Wani na siyasa yake, wani kuma yana yin na kasuwanci. To ya danganta da abin da mutum ya zaɓa, kuma in yi zai dinga samun kuɗaɗen shiga. Sannan akwai idan yanzu misali wasu kamfanonuwan ma muna gani, shi ma nan ya zama gama gari anan muna kallo, kamfanonuwa manya za su duba su ga suwaye suke tashi a social media, sai su ba su, ya wuce ƙaramin wai talla, sai a ɗauke su ambassador na kamfanin, su zama jakadun kamfanin, kaga an ba su miliyoyi. Wannan yanzu duk kowa na san wanda yake ji Jakadan wannan tallata kamfanin, yawa, sai a baka miliyan kaza.
Kamar mai ambassador. Eh, kawai kake tallata
Yawa, kana sa ɗan hula wata ka magana su, ka sa rigar su, kana shiga musu da su tsara jiniyar abin da Yawwa, kamar yadda da ake wa da sai yan fim ake yi ba.
za ka ke yi.
To yanzu kuma an samu ci gaban da a social media nan kai ƙarfi yanzu zaka iya samu, ana ma samun wannan ma yanzu mutanen mu ma na sun in aka fara kiran waya za su iya bada misalan waɗanda suka gani sun samu akan wannan. Sannan za ga wani kamfanin mai ya baka ma ambasadan ka zo ka tallata wani product da ya zo da shi ko wani sabon service da ya fito da shi, ka zo kai bayanin ya yake ko kai review ɗinsa. Sannan yanzu akwai kamfanonin da yanzu sun fito da sabon abu, za a iya turo ma a ce to ka duba shi ka gani, in ka duba ga yayi kai da Allah kai mana Yau kai bayani ma akan sa kai ake so, ba sai ka ce wannan gaskiya ka gwada shi, ga kuma abin da ka gani ka kawo.
Sirrin shi. Kenan ya biya buƙata.
Akwai irin wanda suke kamar freelancing, da akwai shafukan da zaka je in ka iya graphic za a ce to shikenan ga abin da ake so zaka yi shi a kwana kaza, ga abin da za a baka kai kuma ka cire yan dalolinka. To akwai irin waɗannan su ma da yawa. Sannan ana ka iya samun kamar aikin fassara, wasu kuma na rubutu, wasu ana samun na abin da shafi programming ko na harkar AI ɗin nan. Za ka samu wanda za a baka wani ga task nan, a ce ga abin da ake so ka yi, in ka yi ga kuɗin ka, in ka gama ga shi nan. Wanda ma yake akwai manyan shafuka ma da su suna samar da irin wannan damammakin ne. Ni yanzu ina so za a yi min wani graphic, zan je sai in rubuta cewa ga abin da nake nema, sun wasu su tallata duk masu bin shafin, akwai wanda ya iya wannan, wanda ya iya wannan, to sai ka zo sai ku ciniki, su kuma an cire suna da percentage su. Akwai gina karan kai. Gina karan kan ne shine misali yanzu idan mutum ɗan jarida ne sai yake fito da kansa a wannan kafafen, to zai iya samun aiki a wasu wuraren na gaba saboda an gane aikinsa ana. Haka lauya, haka likita. Za ga yanzu likitoci da yawa sun shiga wannan harkar, suna ba da shawarwari da jan hankali da wayar da kai. Za ka ga lauyoyi ga su nan, wannan abu ta taimaka musu sun yi suna sosai saboda suna gaya mutane ga yadda doka ta ce a wannan abun, kuma sai ga sun yi dan takaitacce, amma za ka saƙon yayi ya tafi inda kake inda ba a buƙata. Haka malamai za ka ga suna yin dan short, suna koyar da abubuwa na wannan faɗakarwa. Haka kamar yanzu mai gyaran mota, za ga ya zo ce motar ka ta taɓa yin kaza, sai ka ce fa ai motar ba ta taɓa yi, sai ce to ai ga abin da yake janyowa. To sai ga mutum ya tashi ko da yana da mai gyara sai ga ya fi gamsuwa kai ya zo.
Na kan kai maka ka
Yawa, ya zo ganka. To duk waɗannan abubuwan mutane suna gina social media. Sannan akwai ɗimbin damammaki na samun guraben aiki. Waccan magana da ne ta farko cewa akwai ɗimbin ilimi da mutum zai iya koya a social media ɗin nan. To inda mutum ya dage ya koyi layin, ya dage ya samu na layi ya riƙe masa wuta, ya zama gangaren a kansa, to damammakin aikin da zai samu a wannan layin Allah ne kaɗai ya sani.
Eh, kamar yanzu mutum ya riƙe layin fassara.
Yawwa, ya dage ya zama gangaren a kanta. Yawwa.
Sai ka ga nan duk wanda ya wuce
A nan shi kansa ma zai zama wanda yake following wannan layin yake following ne, sai da haka opportunity da ya fito a wannan layin zai gani. To wannan zai sa ba za ka taɓa rasa wai baka da wani abu da za ka yi a yanzu ba. Zai wahala, gashi nan kullum ana nema, za a gani ana, to sai ka ga aikin baka rasa aiki ba. Yawwa, akwai ko da ba aiki ma na full time ba, akan samu wasu damammakin, kamar yadda a samu wani ko internship ko scholarship ko grant da ake bayarwa, ko kaga wani competition da aka saka. Yanzu misali za a shiga Zaɓe ya taho, ana sawa kafafen yaɗa labarai a competition haka ko kuma challenge da ake ba su akan abin shafi fact checking ko yaƙi da labaran ƙarya. Ko ɗazun nan ma na ga wasu ana tallatawa cewa an gaba yaɗa labarai za su shiga, za a samu ko dala 4,000 ne in suka yi nasara. To ire-iren duk waɗannan damammakin akwai su inda mutum yana bin abin. Sannan ana samun irin tallafin karatu, ana samun darussa da za ka yanzu ko kwanaki ko shekarar da ta wuce akwai gidauniyoyi da suka bada irin wannan. In mutum ya applying, za su yi ma tambayoyi ka cike, su ga cewa to ya yanayin gatanka da za a yi ma tambayoyi. In ka cike sai ga cewa mai ƙaramin ƙarfi ne, to sai a ce to ga wannan darasin dala kaza ne, amma kai ba sai ka biya ba, wannan gidauniyar ta biya maka. Wanda kuma ya cike a ga cewa a mai gata ne, sai a ce a kai baka da, sai ka biya dala dubu kaza.
Kaza.
To duk akwai waɗannan damammakin. Ina ga akwai, ni ina aiki a gidan nan ma akwai wanda na taɓa samuwa da a cikin staff ɗin ma New Media wajen guda huɗu hawoyi suka turo musu da suka yi aka yi darasa, suka koyar da yadda ake ɗan harkar content creation ɗin nan, aka turo musu da wayoyi, aka turo tablet, aka turo wajen mutum uku yana ga gidan nan sun samu lokacin. So akwai irin wani damammakin duka a social media ɗin nan. Sannan bayan tallafin kasuwanci irin su grant, akwai damar networking.
Yin
Abin da nake nufi da networking shine yanzu kana daga lungunku kana ganin baka san kowa ba, amma in kana abin ka ya tafiya viral, mai sauƙi ne gwamnan garin kuma ya gani. Wasu mutane da suka fika ido akan haka za su gani, wasu za su yi ma gyara, za su baka shawara, wani akwai damar da zai taimaka maka wanda da A idan yanzu kana yin wani content.
Podcast kenan? Na je kama eh.
Eh, amma kai kaɗai kake a unguwarku, amma saboda social media sai ka samu wanda suke da ido akai da dama da za su taimaka masu kare ka da shawara, ka samu alaka da su, ka samu wasu damammaki ta wannan. To akwai su da yawa, zaka san mutane a layin da kake, in ka ɗauka zaka kulla alaka da zaka samu yanzu mutum wani ma yana America amma yana ba wanda yake nan shawara saboda wannan albarkacin wannan alakar da ake samu. Ana kulla alaka da mutane, malamai, yan jarida, har masu zuba jarin ma ana iya samu. Kuma a yanzu haka mutum ko yanzu mutum yake so wannan abin, ba wai lokacin ne ya kware ba, ko yanzu kake so kowa zai iya farawa, babu wani abun nan. Sannan wannan harkar ta social media yanzu duk mun yi magana cewa kai ta baka dama kai kaza kai kaza, to a ga ka kula kuma ai kana yi yana haɓaka, za ka samar da wasu aikin yi. Kai kanka za ka yi level da aikin da kake ya faɗaɗa, za ka ɗauki wasu, kaga an ƙara samun yawa, kai ma ka samar da wasu aikin yi. Sannan matsala da ake fama a ƙasa ta rashin aikin yi an samu gayyanta. Sannan tattalin arzikin ƙasa ma zai bunƙasa, saboda akwai abubuwan da suna buƙatar ko hada-hadan ma da aka yi da ko harajin ma da za ka yi za a cira a transaction ɗinka in kai. So kamar yadda na faɗa ɗazu akan wannan gaba ta amfani, abinda na ƙarshe dai wanda nake jaddada shine mutum ya duba ya gani cewa Facebook ɗin nan, TikTok ɗin nan da sauransu, shin ni nake amfana da shi ko shi yake amfana da ni? Mutum a yanzu dai ake magana nan ya auna ya gani. In na ce wannan amfana, ba ina nufin sai kai ma kana kirkira wani abu kana samun dala kaza ba. Shin akwai wani ilimi da kake karuwa da shi? Akwai wani abu da kake da in ka shiga Yawwa, kar ka zama kawai rakiya kake.
Kar ka zama ɗan rakiya.
So haka haka. Sannan akwai kuma su abin da ya shafi illolin da kai magana bayan waɗannan alfanu.
To bari kafin mu zai ga illolin, bari mu shakata.
Arewa ku farka kan ayi nisa, muna ta bayani yanzu da Hausa, da an mana tilasta mu yi fansa, cikin ma'adu ba bai da makusa. Majority mu ne tun daga farko, da kwanci yanci na mu yi karko, mu noma gyaɗa aka bar mu da bawo, arewa da kun tafi gara ku dawo. Kullum kamar jiya ya aka bar mu a baya, abinci a shirga kan shi tukunya, a nan aka je ƙauye da maraya, a sace mutum daji ya ka kwana, rashin ilimi ya addabi kowa, game da talauci an dafi nan ma, da na tuna wannan sai na yi kuka. Arewa ku dawo hayyaci kuma, muna ta kira yau gara mu farga.
Oh, masauraro, yadda barkanmu da sake dawowa ba mun shakata. Kun ji mun doke kusan minti 20 muna tattaunawa da Bashir Sharfaɗi, Yana yin ƙarin haske akan amfani na wannan social media da yadda take samar da ayyukan yi da kuma yadda take ba da ɗimbin ilimi ka koya ko kuma ka koyar a ciki. Wuri ne na hada-hada a faɗin duniya, ba wai hada-hadar ta tsaya ga ƙasa, ga Kano ko Najeriya ba. Idan ka shiga duniya ka shiga, saboda haka akwai abokan harka da abokan arziki a ciki. Bari mu je ga mai sauraro ana domin mu nemi ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani kan abubuwan da muka tattauna. Tijjani, muna gabatar da wannan shiri ne daga gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a, kan mita 99.5 a zangon FM. Bari mu sani ba ko akwai wani ya bullo.
Wai akan layi. Wa alaikum salam.
Yawwa, Muhammad Umar Gwammaja.
To Muhammad Umar Gwammaja, muna tare da kai.
Yawwa, ina iya goga, barka da zuwa.
Barkan ka dai, Malam Mahmud.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Muna bibiyar shi gaskiya, kuma muna karuwa da abubuwan.
Insha Allah.
Ya tambayar da nake so in yi, sau da yawa idan ya yi posting haka a Facebook, sai in ga ya ce da taimakon AI. Kuma na ga kawai rubutu ne haka normal da hoto wanda kowa ma zai iya yi. Sai ya ce wannan abin ya yi shi da taimakon AI. To ne?
Muna godiya.
To muna fata dai ka fahimta abin da yake
Abin da ake nufi shine yanzu idan kana jin shirin nan, an zo ƙarshe zaka ji baba ya ce a madadin wane wane da suka taimaka da taimakon wane haƙƙi ne. To gaskiya shi abin da muke wallafa, in kaga mun saka cewa da taimakon AI, yana nufin wannan rubutun da kake ganin mutum zai iya yi, to 100% ɗinsa, ko in ce maka ma 70% nashi, gaskiya ba mutum ne yi ba, AI ne ya rubutun. Kawai dai shi mutum shi ya faɗi me ake so ya yi, sannan bayan AI ɗin ya yi, mutum ya sake dubawa kafin ya fita. Shine kusan role ɗin da mutum yi. Amma gaskiya ba yawanci kaga kamar dai ma a Arewa Update zan iya ce maka sama da kaso 98 na abin da ake wallafa a Arewa Update ba aikin mutum bane shi kaɗai, yawa.
Ya ce take aikin.
Yawa, aikin yana tafa da mutum zai zo sai a tura AI, in AI sai mutum ya sake duba. Shi yasa anan ma barin yi wani ƙarin bayani. Wani lokacin aka saka abu sai zama akwai kuskure ko typing error, saboda an ce wannan abin da taimakon AI, sai mutum ya ce ai ka gani, matsalar AI kenan. So duk sanda kaga wannan ba matsalar AI bace, ajizancin mutum ne, ba AI din ne zai wannan kuskuren shi baya yin sa. Abin da yake faruwa, in ka bashi ya generating, in muka zo gyaran da ake wannan human review, a nan ne yanda To mu a nan ne mukan samu irin kuskuren kalma ko wani abu, amma shi a nasa Gaskiya ba a samu.
Mutum zai bari. Ya riga ya gama aikin.
Still ma muna da mayarwa, yana da bada wasu correction din wani lokacin, hakan yana taimaka. Amma abin da yake faruwa lokacin, saboda akwai kalmomin da su muna amfani da su shi bai ma san su ba, so da mu idan ya fassara shi ko ya canza salo, mu muna ɗauko shi mai da shi Hausan mu sosai ta gaske. Akwai kalmomin da shi bai ma san su, bai amfani da nasa, mu kuma za mu yi amfani da su, kamar yanzu karin magana a ciki ko wani azancin magana, shi bai san Bai fahimce su ba yawa, kamar yadda mu kuma za mu shiga a ciki.
Wai na abubuwan ba.
Ya haka in mun mai ma zai hargitsa wanda haka. So a nan da ake samun kwakwai. In dai kaga mun ce da taimakon AI, yana nufin wannan aikin ba mutum ne zalla ya a kan kansa ba, akwai gudunmuwar da ya iya bayar, kuma amana ce a faɗa. Ba daidai bane a yi amfani da AI a ki bayyanawa. Sannan kuma musamman kasancewar abin mutane suna nuna kyamarsa saboda ba a fahimce shi ba, sai muka rungumi bayan mu dinga bayyana, saboda hakan zai rage mutane kyamar da ake fasahar, a mutane su shiga su bincike akan da su fahimci ya yau yadda take da amfani, ba wai yadda mutane suke ɗauka ba.
To kafin ma mu je din, shin ita AI ɗin nan da social media, menene bambancin su ne?
Okay. Su social media kafafen sada zumunta ne wanda suke bada dama mu haɗu da Tijjani mai magana, ko mu haɗu da Abubakar Tijjani Rabi'u ko Nura Bello ba tare da muna waje a waje da waje gani gasu ba, ta hanyar fasaha mai zumunci, mu tura hoto, mu sauti da sauransu. Ita kuma fasahar AI fasaha ce da take iya yin aiki tamkar mutum. Zaka iya cewa yi min abu kaza ta yi min, ko tana iya aiki da basiran mutum. Sannan tana iya yin wasu ayyuka da da mutum ne kawai yake iya. Akwai abin da da yana buƙatar sense, tunani, ita kuma tana iya yin wani abu. Yanzu misali da idan ka shiga Google, in ka rubuta cewa Freedom Radio, an yi tashi zai maka bincike ne, duk inda sunan Freedom ya zo a intanet zai kama, saboda ba fasahar AI. Ta kuma fasahar AI, idan ka ce yanzu Freedom Radio a AI, zai nemo maka nazari ne, zai je maka wancan duk binciken a Google, ya taro maka bayanan ta, ya baka a dunkule cewa ga abin da Freedom Radio take, ga kaza, ga kaza, ga kaza. So shine bambancin ita wannan waccan fasahar sada zumunta, haɗaka, mu'amala tare.
Ita kuma Yawa, AI za ta baka dama ne ko kuma za ta iya maka wani aiki da da mutum ne yake iya yi.
AI. Yadda koci.
Yawwa, amma ba ta aiki ta da aikin da ta yi, wajibi ne mutum ya duba saboda akwai tana da tarkace kuma tana da ko Ko abubuwan da ba ma daidai ba.
Ka ta hargitso ma wannan.
Yanzu za ta yi ce maka ai Tijjani ne shugaban Freedom Radio, to kai ne kuma aikin ka ce mata a'a, ba haka ba ne. Ba wai yawwa, to da akwai
In ta baka sai ka duba ka yi mata gyara.
Yawwa, sannan yawanci tana bayarwa ne gwargwadon ƙoƙarin ta. Shi sa yawanci in kaga ana dan mokarin dan jarida cewa wai ai gashi nan ya amfani da AI yayi daidai, yayi ba daidai ba, ai abin da yake faruwa kansa ake zaga, kai ne kai Ya nuna ƙarancin kwarewa ka ne a jarida.
Ba daidai ba. A jarida,
Duk wanda ya kware a jarida in yi amfani da AI, abin za a gani ya fita da inganci ne sosai. To amma saboda yanzu kamar a newsroom, in muka zo aka ba reporter ya aiki, yaushe reporter ya taɓa yin aiki sai kuma ya taɓa wani AI ba tare da editor ya duba ba? To shine AI ɗin nan ba shine limami ba, mu ne limamai, mu mutane. Shi kai mu kaddara kamar wani abokin aiki ne, kayan aiki ne da zai taimaka mana mai aiki, ba wai shine zai zama liman, shi zai yanke hukunci, shi zai kaza ba.
Akwai lokacin da na akwai Meta kuke ce To, Meta AI, na yi mata rubutu ne, mata wata tambaya, muna ta zance, muna hira, sai na mata waɗansu tambayoyi, sai ta ce min ba ta da Wannan bayani.
Eh, Meta AI. bayani.
Sai dai sai ta tura ni Wani wajen, ta ce in tambayi nan, in je nan.
wani wajen. Yawwa.
Ma da zan iya
Kuma sannan su ma in kun kula ai bayanan da yake kan misali munan namu na ma ba ma kan mu ce ma na Afirka ai ba mai yawa ba ne kamar yadda yake a na Turai. So wasu abubuwan za ga ba nan nahiyar ba ne. Kai ne zaka bata information din, gwagwadon information da ka bata, gwagwadon yadda za ta yi maka aiki. Inda zan ce mata kawai rubuta min wasiƙa, kawai za ta rubuta wasiƙa. Amma idan na ce mata rubuta min wasiƙa zuwa ga baba akan kaza, paragraph kaza, wasiƙar ta yi magana akan abu kaza, nan da nan ka bata cikakken bayani, Za ta yi maka mai inganci, ga adireshin da za a sa.
Ka bata bayani.
Yawwa.
To wannan shi ne. To mu je TJ ko
Daga layi.
Ba kuwa?
Akwai wani. Na ma kan layi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Bala Abdul.
Na'am Bala, barka da shigowa.
Sannan ku da ƙoƙari.
Masha Allah.
To Allah ya saka muku da alheri, ya ƙara ƙwarin gwiwa kuma.
Amin amin.
Kuma fahimtar da mu da wanda suke saurara. Kowa ya bar gida, gida ya bar. Ni abin da yake ban mamaki a matsayin mu na
Sai ka ɗaga murya.
A matsayin mu na musulmi, ƴaƴan musulmi. Duk da tarbiyyar mu ga irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koya mana. Duk ba wanda ba addini mu ba al'ada mu ba ta kwaikwayar irin namu ɗabi'un na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani abu. Amma sai ga mu da mun shiga duniyar media mun ga wani wanda ba shi da addini ma ya yi wani abu, sai ga muna kwaikwaya. Dan Allah matasan mu ku ƙara jan hankalin duk wani abu da ya saba addini ya saba al'adar mu kwaikwayansa. Ku guji kwaikwayansa. Da Allah ku ƙara faɗakar da matasan mu da Allah.
To muna godiya, muna godiya. Da muna
To
Arewa ku farka kan ayi nisa, muna ta bayani yanzu da Hausa, da an mana tilasta mu yi fansa, cikin ma'aduba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa karo na biyu a cikin wannan shiri na Dantuwan Gobe wanda kuke saurare daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a, a kan mita 99.5 a kan zangon FM, wanda muke magana akan wato amfanin social media, wanda kuka ji wato tun a satin da ya gabata muke tattauna a ka. Yanzu gashi mun sake dawowa, Bashir Sharfaɗi wanda shi muka gayyato yana yin bayani dalla-dalla na alkhairai da suke cikin wannan social media da inda za a iya amfana in aka fahimci al'amarin, da yadda al'amarin zai kai ga samun arziki da ma har kwanciyar hankali da harkokin tsaro da komai za ka iya samu a ciki wanda yake zai taimaka a gina ƙasa ta gari. Yanzu tunda mun tattauna wato akan amfani na social media, ita social media ɗin nan Tuntuni mafi yawanci ta yi ƙaurin suna akan cewa tana kawo al'amura waɗanda suke sun saɓawa tarbiyya da addini, sun saɓawa zamantakewarmu, sun kawo mana abubuwa, sun gurɓata mana tarbiyya. Ana ganin kan cewa ita wannan social media kamar jakada ce ta ɓata al'umma, musamman matasa.
An ɗora mata karan tsana.
Aka ɗauki karan tsana aka ɗora mata. To amma akwai abubuwa da suke wakana ita a cikin social media ɗin, waɗanda mutane waɗannan kawai suke la'akari da su, shine yasa suke ganin kamar ita wato jakadiyar shaidanci. Yanzu mun yi bayani, Sharfaɗi ya yi bayanin amfanin social media, wanda akasari da dama da niyya muka ce bara mu yi wannan bayani, mu nemi a yi wannan bayani saboda mutane su fahimci duk abin da yake da fari, baki yana da fari. To Sharfaɗi, tun daga ka a zaune, shin menene mafara, waɗanne ne manyan illoli da suke tattare da wannan social media?
Babbar illa ta farko da take tattare a social media shine ɓata lokaci. Saboda za ka iya ganin wasu matasa suna shafe lokaci mai tsawo wajen kallon bidiyo ko kawai daga wannan a wuce wannan, ba tare da sun yi kalli abin da yake na amfani da za su amfani kansu ba. Sakamakon wannan sai ga mutum ya zama baya samun ƙarin karatu, baya ƙara iliminsa, sannan zai samu ƙarancin yawan mai da hankali akan aikinsa, sannan zai iya mai da hankali rashin samun isasshen bacci, wanda a ƙarshe sai zama mutum ya kasa cimma burin da ya sanya a gaba a rayuwarsa. Bayan wannan, mutum yana iya kamuwa da cutar addiction, wanda zai zama ko yaushe mutum ba zai iya rayuwa ba tare da ya danna waya ba, wanda wannan zai iya sawa cewa kullum ko yaushe mutum zai zauna duba waya. Sannan idan da za a ce intanet zai dan katse na minti 2, 3, mutum zai rikice, ko kuma mutum da kansa ya tashi ya duba bai ga sabon update ya shigo ba, sako ya shigo ba, zai ji Yawa ya shiga damuwa.
Ba daɗi.
Kalubale na uku, yawaitar yaduwar labaran karya. Saboda magana ta gaskiya, saboda saurin da take da shi, jita-jita ta yi yawa, hotunan da ake haɗa na ƙarya, bidiyon iyaye da ake haɗa na ƙarya, bayanai marasa tushe za ka gani ana haɗa, wanda sai ka yi da gaske. Yanzu ba sai mun kai ga nisa ba, shekarun jiya aka dinga da labari cewa a gidajen rediyo sosai wai BUA ya taya kaso 70 na Kano Pillars, kuma labarin ba haka bane ba, shi ya fito ce ƙarya ne. Amma mutane sun yadda, sai sharhi suke yi masu cewa yadda ka san amma
An musu gafara.
Har a cikin masu shirin wasannin
sosai ana ta fashin baki cewa ya kamata ta yin yayi kaɗan ya so ana ta sharhi, amma gaba ɗaya wani ne zo na ƙirƙiri labarin.
Labarin.
Babu shi, ba ya ce ba taɓa tattaunawa, babu wannan ma Yawa, amma an yaɗa da an ɗauka.
magana.
To so daga social media aka ɗauko sai tafi labarin yayi kama da kai a ce BUA zai sai Kano Pillars. Haka mutane suke ta yaɗa. Kuma shi wannan ko ba a faɗaɗa, kowa ya riga ya fahimci yanzu, kowa ya san illar waɗannan To kan mutum ya saurin yadda da abin da ya gani, duk da ba kan bayan information ba dai, yana da muhimmanci.
abubuwa ne.
Sannan akwai kalubalen damfara. Abu ne mai sauƙi a damfarar mutum ta intanet. Na san in aka tambayi mutane ɗaya biyu za su iya baka shaidar sun san wanda aka taɓa damfara, ko da sunan kasuwanci ko da sunan wani abu. Misali, ana iya satar bayanan mutum na banki, ko kwanakin nan ina gani mun yi labarin wasu manya a Kano da aka hacking asusun ɗinsu na Facebook da sauransu, ana satar bayanansu. Ko kuma a damfare ka da sunan cewa ga wani investment ka sa kuɗi, ko ga wani kaya, ko ana akwai abokin aikin mai ina tunawa aka ce aka irin wannan dabaran kawai a online, aka ce ga wata dama in kana son ka mallaki sola ka bada kaza, ƙarshe dai suka karɓa kuɗaɗe suka tafi. Ko kuma amfani da 'yan mata, namiji, wannan ma an sha yanke sa a Kano, namiji ya buɗe akawun da sunan mace yana saka hotuna ya dinga karɓar kuɗaɗen mutane.
Mutane.
Yawa, ƙarya aikin yi, a damfare ka da sunan cewa ga wani damar aikin yi, sai ka je ka gama cikewa sai zama Ƙarshe ma ka karɓi kuɗin ka ya waya a sa ka yi application duk a gama, na banza ne.
ba haka ba.
Wani ma sai an baka takarda ɗauka aikin an turo maka ciki, ƙarya ne. Ko da sunan tallafi, sai an kira ka an maka an ce, yanzu misali akwai wani abu da ya faru kwanan nan, sai aka buɗe wani account da sunan wani sanata. Ka gan shi komai an tsara, account ɗin zaka ɗauka na sanata ne, sai turo maka sako cewa ne yana ganin ƙoƙarin ka kaza kaza, sai ka ce ka gode, ka gode, to Allah ya taimaka. Sai ci bayan kwana 2 sai ka ce ya aiki, to ina ganin ƙoƙarin ka.
Sai ya ce masu akwai wani abu da federal government za ta yi kwanan nan, ka kira wannan ka ce ni na ce ka kira shi. Lallai ai da kai te kana kiran wannan, sai ya ce, a ok, kai ne da eh ya ce min sanata ne ya ce min akwai dan uwansa da zai kira, kai ne? To congratulation, ai ka san ba ko ake ba ba, muna da na miliyan 5 tallafi, muna da na miliyan 10. To wanne kake so ka apply? Me sana'a ma da kake? Kana da CAC? To ruwan gani. To sai ka fara shiga. Ƙarshe sai a ce to yanzu an gama komai, amma ana buƙatar sai an biya wani cike cike kuɗin kaza. Ai wannan in Allah ya ce mai ka nan da sati, saboda tunda shi mai girma ne ya ce. To duk suna amfani da salo Yawa makamantan wannan, suna karɓe maka Kuɗaɗe sosai.
iri-iri. na yi damfarar mutane.
Akwai abubuwa na rashin tarbiyya da ake yaɗawa, kamar masu tallata tsiraici ko ma girgize-girgize da 'yan mata suke yi da sauran abubuwan da bai kamata mai lafiyayyen hankali kalla ba, ko kuma abin da bai kamata yara 'yan ƙasa da shekaru 18 su kalla ba. Duk da akwai su kafafen duka sun yi tsarin da na kautar da irin wannan abubuwa da kan wannan 'yan shekarun su gani, amma dai akwai abin da ana iya wasa da hankalinsu, ba za su iya gane me ake nufi ba a gani. Sannan akwai nuna abubuwa na rashin tarbiyya. Na san wannan duk muna gani yadda Hizba suke yi. Akwai abubuwa da suke ma na cin zarafi, za ga ana sanya. Na shan sanadin social media an sha gani irin wannan abubuwan da suke fitowa. Akwai amfani da kalamai na batsa ko kuma saurin yaduwar wasu munanan ɗabi'u. Idan mutum yana inda mutum bai san maya munanan ɗabi'un suke ba, yanzu yana bin wasu da suke yin wannan tallan ɗabi'un, zai iya gani nan da nan kuma za ta ɗaga wanda bai kai ba. Ban san in kama suna, amma na san akwai waɗanda taɓa su ga baki duk da ba dan tasirin social media ba, da ba yau ba san ba ta yi nisa ba kwata-kwata, ba za a san su waye ba. Duk da na san ina faɗa da mai ta akwai hukumomi irin su Hizba da suke ƙoƙarin su akai, amma wani abin zaka ce ya fi ƙarfin su. Kuma in ba a yi waya ko in ka kula cases da Hizba ta dinga yi da mutanenmu yan social media, ka auno za ka yi ta gani nawa akai, nawa ne ƙarshe, sai da ake ganin ma kamar Hizba ta yi sanyi saboda tasirin irin wannan abubuwan da kuma ana ganin case ɗin ƙarfinsu da wanda suke iya shiga cikin case ɗin in an ɗauko. Akwai yawaitar damuwa da rayuwar wasu ko kwaikwayon rayuwar wasu. Idan mutum ya zo yana yin social media, zai je yana ganin wasu 'yan gayu suna yin program ko suna yin abun nan, ko suna yin rayuwa fiye da samunsa, shi kuma zai koma yana kwaikwayo su. To wannan abin zai sa bai aune ba, sai ya koma shi bai gina rayuwarsa ba, ya koma yana kallon nazarin wasu. To shi ma yana tauye mutum a social media, mutum ya koma kallon rayuwar wasu, kuma yana cikin babban abin da yake mayar da matasan mu, yake mayar da su koma baya sosai da sosai. Sannan akwai rashin mayar da hankali kan abubuwan da mutum za su amfane shi. Sai ka ga mutum wani lokacin yana da aiki, yana da muhimmin abubuwa a gabansa, amma kuma sai ka ga ya ƙi mai da hankali saboda ya damu da kallon wasu, yana ganin yau wane ko kuma yau rana kaza sai ya zama wane. Misalin da zan bayar shine kamar mutum ne yau ya fara aikin jarida yau, sai ya ce kuma yau yake so ya zama duk inda ya je a ce ai wane ne. To irin wannan, saboda a social media yana ganin ba dai wane ne ba kawai kaza, sai ya kallon cewa shi ma ba hakan zai. Lalacewar karatu. Wannan tasirin da social media da ta shiga yasa hatta wasu na ganin akwai tasirinsa wajen rage kwazon yara ta wajen cin jaraba, saboda akwai nauyin da kamar ɗazu akwai wanda ya kira waya, abin ya da alaka da wannan malam Bala kan a tafi kira yake magana cewa koyan ɗabi'u da ake yi ko ɗauko aran ɗabi'u, wannan al'ada ce ta mutanen mu ko da ba social media, tun a da suna kwaikwayon ɗabi'u. So the same haka shi ma wannan za ka iya ganin cewa idan iyaye sun tsaya sun kula akan iyayensu ana samun bambanci duk da wannan tsaye kwanto, amma gaskiya saboda akwai sakaci a wajen iyaye da yawa. Sannan ita ma social media ba lura ake da yaran suke amfani ba, su su yara ne sai nuna iyaye ya take. Saboda haka kaga ta za su iya controlling me za su yawwa. Akwai abin da ya shafi cin zarafi. Magana ta gaskiya, wannan ya zama ma ruwan dare a mu a nan yankin social media din mu ta arewa. Kawai yanzu nan ba mai ake cewa ba zai wahala kawo ka sauka ba ga wani ya zagi wani ba, ko wani ya zagi wata, musamman ko wani celebrity, cin fuska ko haka siyasan nan kullum zaka da an kama wancan, jibi an kama wancan, saboda kawai mutum yana ganin ya ci ya sha, kawai zai kafa kyamara ya zagi wanda ya ga dama, ya bata suna, ya mutum barazana, ya ci zarafin wani, duk haka zaka gani ana yi.
Yanzu nan abu zai faru ko bai ma tabbata ba ko ba ka da wani tushe, amma mutum zai shiga je yanzu nan yawa ya kwasa abu wanda ba haka bane, ya ci zarafin wani.
Ya
Sannan akwai satar bayanai. In mutum ya sakaci, ana iya satar bayanansa. Wanda bai san a san adireshin sa, wani sai ga bai sani ba an ɗauki bayanansa, wani ma lambar asusun banki da sauran abubuwa. Akan samu ma wasu da suke koyan, suke kulla alaka kamar wannan munanan ɗabi'un da mutanen da ba su da masu yin damfara. Misali, bayan mutum shi a damfara shi ba, shi ya je shiga damfara sakamakon wannan ya shiga cikin su a social media ko wasu masu mugayen halaye. Sannan ana iya amfani da ta wajen yaɗa ƙiyayya da kawo rabuwar kan al'umma, wanda wannan ya shafi abin da ya shafi harkar rikicin addini ko kabilanci ko siyasa ko kalaman tunziri. Mafi sauƙi ne yanzu mutum ya je ya saka wata kalma da zaka ga ta yi, kuma yanzu nan ta tafi sosai da sosai, ta tafi ta yi Ta tafi yawa, a rasa ma Yau daga ina take, kuma abin ya zo ta da Yawa.
Ta yi ƙarfi. daga ina take. hankalin mutane ne.
Sannan akan iya samun damfara wajen cinikayya, ka je za ka sai abu, a zo a yi maka abun nan. Takan hana mutum ba wa iyalansa kulawa ma, mutum koyaushe yana kan waya, ba shi da lokacin su. Ana zaune wannan a ɓangaren zamantakewa za ga ana yawan koka, wasu kuma sukan shiga caca Sosai, da akwai irin waɗannan abubuwan.
a ciki.
Sannan mutum yana iya yaɗa maganganun da su cutar da shi a gaba. Misali, yanzu wanda yake yana siyasa ko wani abu, yanzu ya zo ya zazzage yan can, gobe kuma ya ce ya fito. Da irin wannan yanzu muna maganin darasi, duk gashi nan muna gani. To haka.
To na so akwai tambayoyi da yawa da nake so mu yi, kamar akan yaya za a fahimci irin wato tuggu labaran ƙarya, yaya za a yi a fahimci kan cewa wannan abu da na damfara da aka turo damfara ce, da ya za a yi a ce a fahimci wannan abu da ake turowa mu wannan wanda yake maganar ba shi ne turo ba. To duk irin waɗannan akwai tambayoyi, to amma lokacin ya ƙure, ban san yadda za a yi ba. Kuma ga yana jin masu sauraro suna da ɗimbin tambayoyi da za su yi da kuma gudunmawa da za su bayar akan wannan wato harka ta illoli na social media. Ga kuma lokaci ya ƙure mana, an ce mu tashi. To amma ban san yadda za a yi ba, ban san ko zan iya samun Bashir Sharfaɗi ya dawo ba, in ya so mu ya ansa mana waɗannan tambayoyi, sannan kuma masu sauraro su kuma su faɗo nasu ra'ayoyin kan illar social media, sannan kuma mu ga me ya kamata a yi domin a shawo kan duk waɗannan matsaloli.
Allah ya nuna mana.
To Allah ya kai mutane. Mai sauraro, yadda ta kasance kenan, makon gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora akan yadda muka kwana. A madadin Tijjani Adamu.
To masu sauraro, kada ku manta za ku saurari maimacin shirin na a ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na safe a tashar Dala.
To Bashir Sharfaɗi.
Sai Allah ya kai mu mako mai zuwa.
To mun gode ƙwarai. A madadin wanda hukumar gidan rediyon Freedom wadda ta ɗauke nauyin shirin, ni Adamu Ismail Garki da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.
Majority mu ne tun daga farko, da kwanci da yanci na mu ya karko. Mu noma gyaɗa aka bar mu da bawo, arewa da kun tafi gara ku dawo. Kullum kamar jiya ya aka bar mu a baya. Abinci ashe gatan shi tukunya.